Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ahumagga na marubuciya Sarayyams, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Wani murmushin mugunta ya yi a ransa ya ce, ai Allah ne ya kama ki, don zan iya gaya miki laifinki. Amma duk abin da zai faru da ke shi ne daidai ke, very stupid girl. Very stupid girl. Sai ya sake ta ya fita abinsa. Ita kam kuka ta ci gaba da yi daga nan tun da ta wanke fuskarta sai bata sake leƙowa tsakar gida ba. Har sai da ta yi kwana 2 masu kyau a ɗaki da bata kuma kiran kowa ba. Dama in ba wai ta fito ba ne babu mai shigowa side ɗinsa. Don haka bata sha mamaki da ta ga ko Junnut bata leƙo ta ba. Wani abin in ta zauna har mamakin kanta take yi sosai. A duk sanda ta ji zummar cewa za ta yanke hukuncin gaya ma Junnut komai, to wani azabar fargabar rasa shi da kishinsa shi yake saurin danne ta. Lokuta da dama sai ta ga kamar ma babu amfanin soyayyar ko auren da ke tsakaninta da Khaldun, amma har yau ta kasa barin zuciyarta ya cika furta mata haka, bare kuma ta kai maganar gaba. Sosai son shi ya yi nisa a cikin ranta, har ya zame mata numfashi da abinci ga ruhinta. Washegari yau ba ta jin daidai a jikinta, amma sai ta daure ta fito don su haɗu da Junnut ɗinta. Hira kaɗan suka yi, Junnut ta ce, da na ga kwana 2 baki fito ba sai na yi tunanin na bar ki ki huta. Lokuta da dama Bahi sai ta yi ta yi murmushi, don in ta kalli Junnut ba ta iya daurewa. Sai ta ga ko magana mai tsayi ba ta cika son yi da ita ba. Gaba ɗaya ta dawo wata shiru-shiru, komai tana yi ne tana jan baya-baya a kai. Ita kuwa Junnut sai rawar kai take zuba mata da surutai. Ita kuwa Bahiya a duk zumuɗin da ke haɗuwa da aminiyar da ta yi, ba ta kawo cewa cikin sauƙi za ta ji komai ya fitar mata a kai har haka ba. Domin kuwa iya daurewa da nazari tana yi, amma har yanzu ba ta gane kan komai ba, sai ma daɗa ruɗewa da tunaninsu yake sa take yi. Ɓangaren Khaldun kuwa duk yana sa idonsa a kanta a ɓoye, amma ba ta san da hakan ba. A ranshi yakan jin ya takura ma rayuwarta a kan Junnut tunda ya ga kishi na damunta sosai. Amma idan ya kalli yanayin tarin hadarin son da take masa a ƙwayar idanunta sai ya ji gaba ɗaya jikin shi ya yi sanyi da al'amarin. Game da Subaya da Sadat, ya san ta yi ma zuciyarsu laifi, but he still respect that kowane ɗan adam yana da ra'ayin shi akan wanda zai so da wanda ba zai so ba. Yana matuƙar ƙaunarta har yanzu, he hate those days. Ba zai iya ci gaba da dauriyar ganinta a haka ba, duk da ma laifin da ta yi ma zuciyarsa har yanzu bai yafe mata ba. And besides, ya tsani raini, kuma bai jin zai iya ci gaba da sa'insa da ita bare ya gaya mata sirrin zuciyarsa. Dan a kwana biyun ya lura ya ga cewa gaba ɗaya mood ɗinta ba a daidai yake ba. Hakan ya daɗa sawa ya yi watsi da sabgar. Ba ta ma ganin shi sosai a hidimar gidan, amma shi yana lura da ita sosai. Kamil da Junnut ɗin da suke ƙoƙarin ɗebe mata kewa, duk da ma kwata-kwata yanzu maid ɗinta baya wa duk da ma kwata-kwata yanzu zuciyarta baya wajen su duka. Ita a yanzu ta fi tunanin yadda za ta fuskanci al'amarin. Shin za ta daure ta gaya ma Junnut komai ne ko kuwa za ta nemi mafita ta wani wajen? A kan hakan ma ta kira Dija ya fi sau a ƙirga, amma ta kasa gaya mata asalin me ke damunta. Ga shi har yau Subaya ta ƙi ɗaukar wayarta bare su yi magana. Kuma duk sanda suka haɗu da Junnut har ta kawo mata maganar Khaldun ɗin, to ba ta iya yin bacci mai daɗi. Wani zubin kuka take kwana. A haka rayuwar ta kasance mata na har kusan sati 2 sannan ta fara jin sassauci a ranta. Musamman da ta gane cewa a yanzu ba ta da wani madogara face ta bar ma Allah komai. Idan ta yi wani tunani sai ta ga kamar ba za ta iya zuba ido ta ga komai na tafiya a lulluɓe. Idan ta yi wani tunanin sai ta ga ba za ta iya zuba ido ta ga komai na tafiya a lulluɓe ba. Duk da ma yanzu kam Junnut ta cike mata brain da ƙarairayi a kan soyayyarsu da Khal. But tunda ta ɗan ajiye hankalinta waje guda ta soma lura da bambancin lafuzan Junnut da na Kamil a kan abin sosai, ta fara gane cewa kamar abin duk ɗaya ne, babu wani bambanci. Daɗa nutsuwar da ta yi sosai ya sa ta gane cewa wasu zantukan Junnut ɗin duka ƙarya ne. Hakan ya fara ba ta ƙarfin gwiwa har ta daina jin ƙarfin cutuwar lafuzanta a zuciyarta kusan kowane lokaci.
Ga shi ta gama lura a yanzun kamar rayuwarsu ya daɗa bambanta. Dan babu yanda bata yi da Junnut ta daina saka guntayen kaya tana yawo a gidan ba. Amma hakan sam ta ƙi. Ita tun da Kal ya sa ta yi Islamiyya a London ta gane cewa kowace mace a duniya kamar sarauniya ce. Yanzu ita da kanta ma ba ta son cika barin jikinta a buɗe haka kawai. Junnut takan dai ce mata, "Bahiya, ke kam ba za ki taɓa wayewa ba. Tun da kika zo gidan kike lulluɓe kanki kamar wata ƙwai. Ba za ki sa kaya ki sha iska ba. Wasu designers ɗin a tare design ɗinsu yawanci da dama za ka gansu," amma dan dai ta san su ɗin in ta saka ba ta da damuwa da yanayin tsarinsu. Shi kuwa Kamil, yanayin bambancin tarbiyyarsu yana ɗaya daga cikin abin da yake sa shi yake jin Bahiyar na burge sa sosai. Ya lura, duk iya surutun Junnut da tsiyar da za ta yi ma Bahiya, Bahi ta ƙi sam ta biye mata akan irin sabbin tsarin rayuwar da ta ɗebo ma kanta. Ana cikin haka washegari da safe Bahi ta farka da niyyar za ta kai ziyara ma Dija. Don kuwa tun da ta karɓi address ɗin ba ta buɗe ba sai yau. Sanye take da hot pink nightie, ta saki sumar kanta duka sun zubo mata a baya. Ganin safiya ya yi yawa ba lallai a kawo mata abinci a kan lokaci ba, ya sa ta shiga private kitchen ɗin shi, ta shiga ɗora indomie. Wani irin haɗin alfarma take yi ma indomie, yana ta zuba ƙamshi. An shaƙe shi da ingredient kala-kala tamkar ba ciki za a kai shi ba. Tana yi ne tana tunanin masoyinta, musamman take so a ce ya ci ko da za ta ji daɗi a ranta for once. Don haka bayan ta kammala ta yi serving a plate, sai ta gangaro ta biyo ta ƙofar ɗakinsa. Ta fi minti 5 a ƙofar ɗakin ba ta yi knocking ba kuma ba ta ce uffam ba. Har fargaba ya sa ta ji ta juya kawai ta bar wajen. One step ta ƙara sai ta ji ƙyat an buɗe ƙofar ɗakin daga bayanta. Wani gab ta ji ƙirjinta ya amsa. A ɗan saɗaɗe ta jiyo ta gama ɗaukar a ɗan saɗaɗe ta ɗan juyo ta gama ɗaukawa shi za ta gani kawai sai suka haɗa ido da Junnut. Saurin ɗaukewa dai ta tsaya. Da ɗan murmushi ta sakar mata murmushi amma ta kasa mayar mata. Ita kuwa Junnut sai da ta gama ƙare mata kallo sannan ta ce, "Bahi, me kike yi a nan haka?" Ta yi mata maganar ne tana kallon dressing ɗinta, irin ƙofar ɗakin husband to be ɗina ne kike zuwa mishi da hot nightie? Junnut ba ta yi tsammani ba sai ta ji Bahi ta mayar mata da irin tambayar tana cewa, "Ke me ya kawo ki nan ɗin? I'm surprised na ga ba kya tashi da sassafe sai ƙarfe 10 ko?" Ta ce, "Oh dear, bari kawai, Carl ne fa, kin ga wai miji zai yi tafiya shine na zo mu yi bankwana. Kin ga ma har ya tafi ya bar ni a ɗakin ban sani ba." Wani shiru Bahiya ta yi don bata san sanda ta ɗaure fuskarta ba. Tana jin duk surutun Junnut ɗin amma bata sake cewa uffam ba. Tunani take yi cewa ita da suke sashi ɗaya ta yi kwana 2 kenan bata ganin sa, amma sai yau Junnut ce za ta gaya mata cewa ya yi tafiya. Sannan kuma ga abin da ya firgita ta, wai cewa da Junnut ta yi ta zo wajensa har cikin ɗakin nasa. Ita sam bata ji daɗin hakan ba, duk da ma bata taɓa ganin Junnut a side ɗin ba. Sai yau, kishi ya sa ta ji kamar dama idan tana ɗaki Junnut ɗin takan shigo wajensa ma bata sani ba. Wucewa kawai ta yi ta nemi waje ta zauna cike da danne zuciya, ta buɗe abincin ta fara ci a tsanake kamar bata damu ba. But tsabar bata jin daidai ko tayin abincin ma bata mata ba. Junnut ɗin ce ta gaji ta sa hannu suka ƙarasa ci tare. Da ta ɗan kawo hirar iyayensu ne ma Bahi ta sake nata fuskar ta sa baki. Junnut ke cewa ai abincin Bahi har yau babu marabar shi da na mahaifiyarta. Bayan sun gama cin indomin wayar Junnut ta yi ƙara sai ta fita ta yi excusing ɗinta. Daga nan wanka ta faɗa ta yi alwala ta yi karatun Ƙur'ani. Haka kawai don ta rage zafin kishin da take ji a ranta game da ƙawarta wanda bata san da shi ba. Wani zubin takan rasa gane dalilin ya sa ta ƙwallafa wa gayen da bai damu da ita ba. Ta san dai Allah yana jin kukanta, amma rashin samun sassauci a kan son da take mashi ya sa ta daɗa jin ta bar ma Allah komai. Ɗan kaɗan ta tattale fuskarta da make-up, ta shafa turare marar ƙarfi. Riga da siket ta sa na plain ember, sai ta ɗora kakkauran baƙar kimono jacket, ta rufe sumar kanta gaba ɗaya da veil shi ma baƙi. Fitowar ke da wuya suka haɗu da Kamil. Waya yake yi amma da ya ganta sai ya dakata ya iso har inda take yana yaba dressing ɗinta. Takan ji kunyar shi sosai duk da ma most time dan ya sa ta magana yake damunta. Ya iya barkwanci da salon sace zuciyar mata. Ita kam ba ta jin komai a kansa, takan ɗauka dai Carl shi ne na daban a cikin 'yan uwan shi. Subaya da Kamil duk ta ga ba su da ɗaure fuska sai da suka zauna. Ta ce musu ina Junnut take? Sai ya ce mata tana ɗaki tana shiryawa, kin san ƙawarta za ta kawo mata ziyara. Ta Ta ce Hilda, ya ce eh, thank God, kin san ta ai, dama ta baki labarinta, ba ta da maraba da ƙawarki. Sai ta yi murmushi ba ta ce komai ba. Yana ta kallon ta can ya ce mata, yaushe za mu je? Ta ce ina? Ya ce waje. Ina so in fito da ke waje. Ko kin fi so ki ta zama a gida? Gwara mu ma muna ganin mutane, I'm sure babu ko irin maid ɗin nan a sashin bros. A hankali ta girgiza masa kai ta ce, no, I am okay. Cikin gwalo ido ya taso zai yi magana, to ƙarar takalmin Junnut ya dakatar da su. Duka suka mai da kallon su kanta. Sai lanƙwasa take, ta yi kyau ba na wasa ba, ita kanta Bahi bata san ko kallon kishi ta yi mata ko na jin takaicin irin wayewar Junnut ɗin ba. A yanzu in ka kalle ta ba za ka taɓa yi mata kallon 'yar musulma ba. Ta ce, me kuke faɗa ba ku jira ni ba? Kamil ya taɓe baki ya ce, yauwa, ki zo ki sa min baki. Ko Hajiya ƙawarki za ta amince mu je mu sha iska. Zama Junnut ta tana kallon Bahira, cikin raha ta ce, Hajiya Bahi. Bahi ta san da lulluɓinta take yi, sai suka yi dariya. Cikin shagwaɓaɓɓen yanayi ta ce, Junnut, ni fa ki ƙyale ni. Wani dariya Junnut ɗin da ta ce, ni kam na shiga uku. Kai kaka, tun ban yi ƙorafi ba har ta gane me zan ce. Kaga dai Bahiya sam ta ƙi ta daina shaƙe jikinta da kaya. Ni kam ko aure kike so ne? Duka suka yi dariya, Kamil ya ce, no, it is good like this. Ni dai ta yi min a hakan. Chic and beautiful. Junnut ta ce, what? Ta yi maka a hakan? Tabɗi, wallahi gwara ma ka cire ma kanka. She is mine, you have to pass through me kafin ka isa gaban Bahi. Ita dai bata ce uffam ba, murmushi take fuskar ta Kamil yake ta satar kallo. Suna musu da Junnut a kanta, shi yana ta yaba wa Junnut kuma tana ƙoƙarin gano asalin nufin shi akan Bahiya. Har ya ce daga yanzu ma ba zai iya kiran sunan Bahiyar ba because he felt she is special. Abin dai a wasa suka ɗauke shi. Da ƙyar ya sa suka amsa akan zai kai su shan ice cream saboda su ɗan zaga garin Abuja, su sha iska. A nan sai da suka jira shi ya sauya dressing ɗinsa, ya yi kyau shi ma sosai. Ba yadda Junnut ba ta yi a kan Bahi ba, ko jeans ta sa amma ta ƙi sam. Haka kawai take jin kamar in ta sa ta fita mijinta zai ganta da shi. Duk da ma Junnut ta gaya mata baya gari. Ta san ai baya son ganin ta haka ɗin. Su uku suka fito sun yi kyau, Kamil yana ta jan su a cikin wata ƙatuwar BMW Jeep formatted. Junnut ce uwar surutu, kowa na ta faɗan albarkacin bakinsa a kan tsarin garin Abuja. Har suka isa babban shopping mall inda Kamil da Bahi suke zagawa suna hira jifa-jifa. Ita kuwa Junnut ta tsaya amsa wayar Hilda a ta bayansu. Bayan sun fito wajaje daban-daban Kamil yake ta yawo da su suna zagayawa suna nishaɗi. Selfies da sauransu. Ɗan dariyar da ta yi gaba ɗaya sai ya sake jefa ta cikin wani halin tunanin Khaldun. Ga shi ta fara ganewa da alama Kamil ya ajiye wani special request a zuciyar shi game da ita. Duk da ma bata yi saurin kawowa soyayya ba ne. A fannin shi it seems like ta yi mashi sosai, amma kamun kanta da bambancinta da sauran matan da ya saba gani ya sa bai da option ɗin furtawa kai tsaye. Sai yake dai nuna mata a ɗan wasan da suke yi. Kamar dai a wasa, amma har ya fara kiranta da suna Cupcake. Junnut da ke ɗan lura takan ce da shi sai fa ka biya kuɗi sosai, wannan tsada gare ta. Su biyun sun gane komai amma Bahi ba ta ɗauki abin da tsanani ba. To da suka je amusement park ma abubuwan sun fi ɗaga mata hankalinta. Wani abin idan Kamil yana mata, gaba ɗaya tunanin Khaldun shi yake dawo mata na tun ranar da ya zo London ya cire ta a cikin ƙuncin da take ciki na rana guda, wanda har yau ta kasa mancewa da shi. Har yanzu ba ta ga abu mai sauƙin yaye mata damuwarta kamar shi ba. Shi kuwa Kamil in ya ga ta yi shiru cikin tunani tana kallon set ɗin shi, yakan ɗauka ko ya burge ta ne, sai ya ji daɗi a ransa. A haka har ta gaji da abubuwan da yake mata na neman burge ta, ta koma shiru ko tana ɗan jajja musu aji, ba su sani ba ita yawon nasa a hakan tuno mata memories ɗin Kal kawai yake yi a cikin zuciyarta, har tana ji kamar babu abin da ya faru tsakaninta da shi. Wajen driving za su je, kuma shi ne last wasan da suka yi da Kal lokacin da ya zo London graduation ɗinta. Takan tuno da yadda suka zauna dab da dab hannun shi a kan nata with all the smile on her face, sai kawai ta ji ba za ta iya sake maimaita hakan da Kamil ko wani namiji ba. To daga cewa za ta je washroom sai ta zame ta bar su. Ba ta san ko ina a garin Abuja ba, da taimakon waya da address aka kai ta har ƙofar gidan su Dija. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.